To ka ba shi damar sakewa da walwala. Ya ce za ka gane yaron da ya samu damar walwala yana ƙarami ba ɗaya yake da yaron da aka takura mar an hana shi wasanni ba. Saboda haka za ka ga wannan yaron ya tashi da damuwa, za ka gan shi da ƙunci da yawan ɓacin rai. Saboda me? Akwai abubuwan da yake so yana ƙarami an hana shi. Wannan hana shin yana daɗa takura ma rayuwarsa. Shi kuma wancan yaro da aka ba shi damar yayi wasa fa, za ka ga atyaba nafsan, yaro ne wanda yana jin daɗi, wa ashraha sadran, za ka ga yana da sauƙin mu'amala da mutane, kana aqwa wa ahsana numuwan, za ka ga yana da kuzari, girmansa za ka ga ya fi samar da wato ma'ana inda ake buƙatan yaro ya tashi. Duk yanda ake son yaro ya girma, za ka ga yaro ya girma da cikakken hankali da lafiya. Sai ce li'anna surura yubsitul qalba, saboda farin ciki yana sa zuciya ta buɗe, baƙin ciki kuma yana matsi zuciya ne. Wa fin bisatihil bisatur ruhi, idan ko zuciya ta buɗe to ran mutum ma ya samu buɗewa. Wanti sharuhu fil badan, saboda haka rai da yake warwatsuwa a jikin ɗan adam sai ya samar da kuzari da kuma daɗin zama da iyaye da farin ciki ga wannan yaron. Wa quwwatu atharihi fil a'dha'i wal jawari, wanda zaka gane hatta ta gaɓuɓɓan yaro, inda zaka haɗa yara guda biyu, wannan yaro an hana shi wasa, wancan an ba shi damar wasa, nan take zaka gane. Haka malamin na ya faɗa, kuma kaga ba malamin yau ba. Sai ce to abu na biyu, fa'ida ta biyu fa innahunna sayalamna min dhalika mu'alajatu sibyan. Idan ka bar yara su yi wasa da yar bebi da sauransu, zaka ga ai ba wani sabon abu suke shigowa da shi ba. Abinda suke gani tsakaninka da iyalinka shi suke so su kwatanta shi tun ma ba su girma ba, tun ba su girma ba. Saboda haka zaka ga yara kai kana nuna soyayya gare su ko, to za su fara nuna soyayyan nan ga waɗannan yar bebin kafin su girma. Hubbuhum wa shafaqa alaihim, kai kana tausaya ma 'ya'yanka suna ƙanana, to zaka ga yaron yana nuna abin da kake mar, yana nuna wannan abin ga 'yar bebin. Za ga suna nuna wannan tausayi da wannan soyayya. Wa yalzamu zalika taba'i'ahum, to yau an yi, gobe an yi, sai zama yaro ya tashi da wannan ɗabi'a, yana da soyayya ga na ƙasa da shi, yana da tausayi ga na ƙasa da shi. Hatta idza kabirna wa ayanna li anfusihinna ma kunna tasarrabna bihi min al-auladi, sai sun gama girma, lokacin da Allah ya ba su ‘ya'ya, kunna lahum bil haqqi, sai kaga abin ya zo musu cikin sauƙi. Dama mun koya, ba zai manta ba. Da ina ƙarami ina da yar bebi kaza saboda baba na mun kaza. Wannan ya riga ya shiga ɗabi'arsu. Kama kunna litilkal ashiya bil batil, da can wasa suke na ƙarya da waɗannan yar bebin, amma a yanzu da suka girma fa sai amfane su, ya samar da tasiri gare su. To zaka ga wannan a sharhin Ikmalul Mu'lim na Alqadi Iyad, dan Alqadi Iyad ya tabbatar da cewa wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Kuma zaka gani a Al-Minhaj sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, kamar a littafin Alqadi Iyad Ikmalul Mu'lim yana mujallal na 7 shafin 447, sharhun Nawawi yana mujallal na 15 shafin 200, haka nan al-Imam Shawkani yana Nailul Awtar mujallal 6 shafin 359, haka Aunul Ma'bud, saboda hadisin ka karanta riwayar al-Imam Abu Dawud yana mujallal na 13 shafin 191, da Tuhfatul Ahwazi yana mujallal na 5 shafin 350. Don haka in ka dubi duk wani masanin hadisi, duk mai daraja hadisin manzon Allah, to za ka ga yana sassautawa game da al'amarin yarbe.